Yau kuma za mu yada zango ne a ƙasar Rasha, inda wata ƙungiya ta masu aikata laifuffukan yanar gizo ta sace sama da dala biliyan 1 a cikin shekara 2 kacal. Wannan wata ƙungiya ce da ake wa laƙabi da
The gang, which has been dubbed Carbanak.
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 Carbanak. Marubuta rahotanni sun kira harin a matsayin babban hari wanda aka yi bankuna, kuma aka yi nasarar harin. Burinsu shine su saci kuɗi iya iyawansu, kuma sun cimma hakan. A 2014, ɗaya daga cikin ma'aikatan Kaspersky Lab ya samu wani kiran waya mai razanarwa a cikin dare. Kamar yadda ya faɗa, ita ce mafi munin kiran waya da ya taɓa karɓa. Shi ɗin ma'aikaci ne ga ɗaya daga cikin bankunan ƙasar Rasha, kuma ya shiga cikin damuwa matuƙa, har ma baya son bayyana abin da ke faruwa da shi, saboda ya ji tsoron wayansa na iya zama tana da na'urar sauraro a jikinta. Sannan kuma an yi wa email ɗinsa kutse, kuma ya nace kan ganawa da shi da wuri-wuri, kuma ya bayyana cewa domain controller na wannan bankin yana aika muhimman bayanai zuwa ga na'urori da ba a iya gane su zuwa ƙasar China. Wannan domain controller ita ce na'urar da tafi kowace na'ura muhimmanci a bankin. Muddin ka samu iko da ita, to ka samu iko da komai a cikin bankin ma baki ɗaya ta hanyar sadarwa kawai. Sannan kuma duk wanda ya samu iko da ita, to yana da damar duba balance na asusun kwastomomi da kuma jerin kwastomomi, kai da ma duk wani bayanai na wanda ya taɓa buɗe account a wannan banki. To saboda mamakin cewa wani ya kutsa kai cikin wannan masarrafa mai darajar biliyoyin daloli, nan take ma'aikatan Kaspersky bacci ya yanke musu gaba ɗaya, suka tashi suka fara aiki, suka fara binciken duk wata hanyar sadarwa ta waya ko ta kwamfuta wanda yake da alaka da sadarwar banki. Suka fara duba shi tsaf, amma da farko ba su samu komai ba. Sai dai daga baya sun lura cewa akwai wata software wanda aka ɗora, wanda wannan software tana ba da dama a yi sharing screen. Wannan software ita ce Virtual Network Computing, wato VNC. Ɗaya daga cikin ƙwararrun sai ya tambaya, shin akwai wanda ya taɓa installing wannan software a cikin ku? Kowa ya ce a'a, officially babu wanda ya taɓa installing wannan software. Daga nan ne ya gano cewa to dole akwai wanda yake leƙen asirin su. Da yake ƙwararre ne, sai ya buɗe empty Word document, sai ya rubuta "Hello", wato barka. Amsar ko da ta turo shine
Hello. You won't catch us.
Ma'ana barka, ba za ku iya kama mu ba. Daga nan ne fa kai ya ɗau zafi, ko ta ina hasken screen ɗin kwamfuta kake gani a cikin banki, saboda sun samu tabbacin cewa an yi musu hacking akan wannan domain controller nasu. Binciken da ake yi, ta yaya aka yi wannan suka samu dama? Shin ta wace hanya suka biyar suka ƙwace iko da bankin? Wannan shine babban abun tambaya. A cikin binciken da suke, sun gano cewa an turo wani ma'aikacin bankin sako ta email, yana ikirarin cewa shi abokin ciniki ne a gare su, amma sai dai wannan sako ya zama kamar tarko ne, saboda yana ɗauke da wani Word document. Wannan sako jira yake a ɗan taɓa kansa a yi downloading, da kansa zai installing wata software a kansa, wadda wannan software ta kasance kamar virus ce. Ana taɓa ta, za ta yi downloading wani software wanda zai ba wa hackers ɗin daman iko da wannan computer. To ta haka ne maharan suka yi amfani da VNC, wato ta wannan email ɗin suka turo wannan software ɗin kenan. Hakan yana nufin maharan sun samu sun ƙwace iko da kwamfuta na farko kenan. Wannan kalan harin shi ake kira da phishing attack, wato kutse ta hanyar turo saƙon email mai ɗauke da virus. Da zaran ka buɗe saƙon, to shikenan, kai ka faɗa tarko. Sakon kuma nau'i nau'i ne, yana iya zama saƙon takarda ko kuma saƙon rubutu ko kuma saƙon hoto ko kuma wani lokaci ma har bidiyo sukan iya turawa. Ana nan ana jira ranar da zaka buɗe, to ranar ne za a yi hacking ɗinka. Daga nan sun samu iko da kwamfutar, suna iya kallon duk abin da kake yi daga nesa ta hanyar sadarwa kawai, sannan kuma suna ma iya sarrafa wannan kwamfuta daga inda suke. Yanzu masu binciken sun gano cewa ta wannan hanya aka musu kutse har aka ƙwace babbar na'uransu, domain controller nasu. Yanzu suna sun gano ta yadda aka shigo, to yanzu sun fara tunanin ya za a yaya ma za a yi su daƙile tun ma kafin a fara ciran kuɗi. Yanzu kun ji yadda aka yi so ƙwace kwamfuta guda ɗaya a cikin bankin. To amma ko sai yadda suka yi so ƙwace domain controller na wannan bankin? Bayan wannan kwamfuta ta samu matsala, to kun san dole za a nemi wanda zai zo ya gyara wannan kwamfuta daga cikin IT labs, wanda su suna nan suna jira ne kwamfuta ta ɓaci so su gyara. Yawanci ma'aikatu suna da wani admin password guda ɗaya wanda kowane ma'aikaci da shi ke amfani ya shiga cikin network ɗin wannan ma'aikatar. To su ma wannan bankin haka ne. A lokacin da wannan kwamfutan ta ɓaci an zo gyara ta, to a lokacin da aka zo gyara ta, su kuma maharan suna nan suna kallon kwamfutan, sun samu iko da ita. Mai gyarawa na zuwa, da ya zo ya saka admin password, shikenan, daga nan sun samu admin password na bankin. Saboda haka sun ƙwace domain controller na wannan banki din, domin sun samu access da network din bankin ta hanyar samun admin password. Yanzu maharan sun samu damar shiga komai da komai na bankin, saboda haka za a tafi mataki na gaba. Duk da sun samu iko da bankin, amma duk da haka ba su fara cire kuɗi ba. Suka ce bari su fara leƙen asiri, ta yaya ma'aikatan suke gudanar da aikin su, ta yaya suke bin, wani irin ka'idoji suke bi ma'aikatan. Sannan suka yi leƙen asiri na tsawon watanni, suka gane duk wasu ka'idoji da ake bi a bankin da yadda ma'aikatan suke gudanar da aikin su. Wannan shi ake kira da kisan mummuke. Bari ku ji yadda abun ya kasance. Bayan sun gama sanin duk yadda bankin suke gudanar da aikin su, suka fara ciran kuɗi a hankali. Yadda suke cire kuɗin kuma shine, da farko za su yi kama da ma'aikatan bankin, Sannan sai su tura da kuɗi mai yawa zuwa asusun ajiyar su kala daban-daban ta hanyar tsarin banki na duniya wadda aka fi sani da SWIFT. Mataki na biyu, sun yi amfani da tsarin e-payment na bankin domin su tura kuɗi mai yawa zuwa asusun ajiyar su, wanda sun yi amfani da wannan tsari don tura maƙudan kuɗi da yawa zuwa asusun ajiyar su kala daban-daban, galibi daga ƙasar China ne account ɗin ko kuma account ɗin ƙasar America. Hanya ta gaba da ƙungiyar Carbanak ke bi wajen cire kuɗi a bankin kuma shine ta hanyar amfani da injin ciran kuɗi na ATM. Kasancewar yanzu suna da iko da tasarrufin bankin, to suna da iko da ATM ɗin ma. Suna iya sashi ya zubar da kuɗi a lokacin da suke so. To suna da wasu yara wanda ake kira da money mules. Suna tura waɗannan yaran su cire kuɗi a ATM a daidai lokacin da suka sa ATM ɗin ya cire kuɗi. Kamar dai yadda ake a fina-finan Hollywood. Waɗannan hanyoyi da ƙungiyar Carbanak ta bi wajen cire kuɗaɗe a bankin nan hanyoyi ne masu ban mamaki, amma ta ƙarshe ta fi bada mamaki. Hanyar su ta ƙarshe wajen cire kuɗin bankin shine suna iya ɗebe kuɗi a cikin akawun ɗin jama'a, akawun ɗin da bayi da kuɗi da yawa ya su ɗauko kuɗi daga cikin akawun mai yawa su ƙara masa. To anan ne fa ƙungiyar ta samu matsala, domin tana ƙoƙarin tafka babban kuskure. Lokacin da suka saka kuɗi a akawun ɗin wani ɗan ƙasar Rasha, gaba ɗaya abin da yake da shi bai wuci Russian rubles 34 ba, amma sanda aka sa masa 10 million a dare ɗaya. Rubles shine kuɗin Rasha. Shi da gaba ɗaya bai wuci 34 yake da shi ba, a cikin dare ɗaya an sa masa wajen guda miliyon 10. Sai dai kashi, masu bincike ba su gano ba saboda sun yi tunanin bankin ne kawai ɗan bada matsala. Duk da cewa ƙwararrun masu binciken nan sun san yadda aka yi maharan suka ƙwace iko da bankin, amma sun kasa gane ta yaya aka yi suka saci dala miliyan 9. Ganin haka ne shugaban Kaspersky Lab, wato Eugene Kaspersky, ya halarci wani taro da aka haɗa na cyber security a Singapore. A can ne ma har ya labarta musu duk abin da yake faruwa da bankin. Wani abun mamaki kuma shine bayan ya gama labarta musu abin da yake faruwa da bankinsa, suka ce masa ai wannan ba sabon abu bane, domin ya samu bankuna da dama a Europol. Wata ƙungiya ce mai suna Europol, sun yi rijistan waɗanda irin wannan harin ya afka da su da yawa. Wato ashe hakan ya faru da bankuna da yawa a nahiyar Turai. Kasancewar gaba ɗaya gun taro ne na ƙwararru, sai suka ce to babu damuwa. Nan take suka haɗa ƙungiya mai suna Joint Cybercrime Action Task Force, wato JCAT a taƙaice. Sun haɗa ƙungiyar ne ba don komai ba sai don tunkarar wannan hackers, wato Carbanak hackers. Ƙaƙa sara ƙaƙa, yanzu kuma faɗa ya dawo tsakanin ƙungiyar fashin yanar gizo ta Carbanak da kuma ƙungiyar JCAT. Ba ɓata lokaci ƙungiyar JCAT suka shirya na'urorin suka fara aiki. A cikin binciken da suke karon farko dai ba su samu komai ba, sai daga baya ɗaya daga cikin ma'aikatan Kaspersky Lab ya gano wata 'yar ƙaramar kuskure daga cikin code ɗin Carbanak hackers. Wannan 'yar ƙaramar kuskure da suka samu ita ne ta ba su daman aikawa waɗancan 'yan fashi saƙon wasiƙa. Aiko suna samun wannan 'yar ƙaramar dama ba su yi wasa da ita ba. Nan take suka tura wa maharan saƙo zuwa ga server ɗin, suna tsammanin za a maido musu da martani cikin kwana 2. Aiko hakan ta faru, sun maido musu da martani. Su kuma nan take suka yi amfani da wannan wasiƙar amsa da aka maido musu da ita, suka yi scanning ɗinta, suka zagaya da ita intanet, duk inda aka samu wani bayani akai a nemo. Bayan sun watsa wannan wasiƙa, rundunar 'yan sandan Holland sun samu nasarar gano inda server take. Bayan sun gano, suka nuna wa ƙwararrun cewa ga abin da suka samu. Ƙwararrun da suka tsananta bincike a kai su suka gano cewa wato Carbanak hackers ba iya a Turai Carbanak suke attacking ɗin bankuna ba, kai har ma da duniya baki ɗaya. Ko ina suna da ma'aikata daga China, Bangladesh, India, Pakistan da ma sauran ƙasashen nahiyar Asiya da nahiyar Afirka, kai har ma da ƙasar Amurka. Ganin yadda abun yake yaɗuwa kamar wutar daji ya tilasta wa ƙungiyar JCAT ta nemi haɗin gwiwar manya-manyan ƙungiyoyin leƙen asiri na duniya kamar su FBI da kuma NSA da kuma CIA, har ma da ƙarin wasu daga ɓangaren Rasha da Moldova da kuma Romania. Duk da haka ƙungiyar Carbanak ta ci gaba da gudanar da ayyukanta kamar yadda ta saba. Sai dai a 2016 a Taiwan, wata rana wasu daga cikin money mules, wasu masu ɗaukan kuɗi na ƙungiyar Carbanak, sun je cire kuɗi a ATM na bankin da suka yi wa kutse. Daidai lokacin wani shi kuma ya zo shi zai cire kuɗi a banki shi ma. Zuwan suke da wuya sai suka ɗan firgita, har ma suka bar wasu kuɗaɗe a maƙale a jikin ATM ba tare da ma sun sani ba. Kuɗin kuma ya kai dala 60,000. Mutumin ya zo zai sa ATM ɗinsa ya cire kuɗi, sai ga kuɗaɗe a maƙale masu tarin yawa a jikin ATM, sai hankalinsa ya tashi, maza ya sanar da 'yan sanda. 'Yan sanda kuma sai suka amfani da CCTV camera suka duba duka waɗanda suka ciri kuɗi a wannan banki. Daga nan dai suka gane cewa to akwai matsala. Su kuma 'yan sanda suka ɗauki mataki da gaggawa. Kafin ma 'yan ta'addan su san wani abu ma, kawai sai ga labari kawai a gidan rediyo da kafafen talabijin.
Bank Reported that over 70 million NT dollars was withdrawn illegally.
Wasu mutane da ake zargi ba mutanen kirki ba sun cire kuɗaɗe masu tarin yawa a jikin ATM. Inda lamari ya ƙara dagulewa ma kuma shine 'yan sandan sun naɗa jami'ai kusan 500 su riƙa duba CCTV footage na waɗannan mutane, kuma daga ƙarshe sun gano adireshi ɗinsu. Saboda ƙwarewa da kuma aiki cikin gaggawa na 'yan sandan Taiwan ya Sa sun gano waɗanda ake zargi har mutum 22, mafi yawancin su 'yan ƙasar Rasha ne, wasu kuma daga gabashin Turai. Yanzu fa ƙungiyar Carbanak ta shiga cikin matsala. Ko da yake mutum 19 daga cikin 22 da ake zargi sun tsere, amma har yanzu mutum uku suna nan a cikin ƙasan da ake farautan su. Kuma babbar matsalan ma shine suna da miliyoyin daloli kuma cash ne, saboda su operation da aka ba su sune masu cire kuɗi a ATM. Ɗaya daga cikin su ukun da suka rage, bayan ya ga fuskarsa a talabijin, ya yi maza maza ya ware ba tare da ya tattara kayansa ba. Su kuma sauran mutum biyu sun yanke shawarar adana kuɗin da suka sace a cikin manya-manyan akwatuna a cikin tashar jirgin ƙasa ta Taipei. Bayan awanni kaɗan suka samu suka ɗauke kuɗin su koma hotel ɗinsu. Sai dai ba su sani ba, duk wani abun da suke yi, 'yan sanda suna nan suna kallon duk abun da suke da duk inda suke zuwa ta CCTV kyamara. Sai aka ƙyale su. Sanda aka bari sun koma gida, hankalin su ya kwanta, har ma suna cin abinci. Kawai 'yan sanda suka zo suka yi ram da su. An yi bincike an gano su ɗin ma ba wasu manya bane a ƙungiyar, amma duk da haka 'yan sandan Taiwan sun yi ƙoƙari, saboda hakan shine ba da dama aka fara farautar manya-manyan shugabannin ƙungiyar Carbanak. Hukumomi a ƙasar Spain sun yi bincike kan wata ƙungiya da ke aikata laifuka da ke wanke kuɗi a 2018 tare da taimakon Interpol, hukumar tabbatar da doka ta duniya. Cikin nasara 'yan sandan sun samu nasarar gano ɗaya daga cikin wanda yake aikata laifukan wanke kuɗi. Wani ƙwararre ne a fannin kwamfuta ɗan ƙasar Ukraine wanda aka fi sani da Denis K. Bayan da aka tsananta bincike akan wannan mutumi, an gano cewa yana da alaƙa da wata ƙungiyar mafiya ta ƙasar Rasha da Moldova, kuma ya jagoranci hare-haren yanar gizo da yawa. Sun kasance masu haɗin kai tun 2013 suka haɗa ƙungiyar, amma shi Denis K shine kamar shugaba, shi yake da kaso 40 na duk abin da aka sata. A ƙarshe an kama Denis K da wasu mambobi uku na ƙungiyar a tsakiyar birnin Alicante. Kuma bayan da 'yan sanda suka kai samame ɗaya daga cikin maɓoyar, an samu wata jaka cike da ababen ado na zinare, BMW guda biyu da Bitcoin 15,000. Wannan shine ƙarshen labarin da muka yi masa taken "Ƙungiyar Carbanak sun gagara kamuwa, amma dai ƙarshen alewa ƙasa." Wannan shine ƙarshen labarin mu. Sannan kuma in dai wannan shine kaɗai bidiyon mu da ka kalla, to lallai ko ba ga komai ba, domin ba kalla bidiyon da muka yi na Shadow Brokers ba, mutanen da suka yi wa hukumar NSA kutse. Hukumar NSA kuma ai tana ɗauke da sirrika na ƙasar America, mutanen da suka yi hacking ba don samun kuɗi ba. Sai kuma bidiyo da muka yi akan Operation Aurora, wannan wani hacking ne da aka yi wa manya-manyan kamfanonin fasaha, ciki har da kamfanin Google. Sannan bidiyo akan hacker mafi hatsari a duk faɗin duniya, wato Kevin Mitnick, suna nan a YouTube channel ɗinmu. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan muddin kuka taɓa bell icon, wato alamar ƙararrawa, za a sanar muku duk bidiyon da muka ɗaura daga ƙasar America. Kamfanin YouTube za su sanar da ku. Thanks for watching.